Jama'a, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 9 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Haruna Fintiri ya bayyana cewa kayayyakin abincin da matasa suka ɗiba a jihar ba mallakin gwamnatin jihar ba ne. Gwamnan ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar wa al'ummar jihar bayan gungun matasa sun fasa wani wajen ajiyar kayan abinci a Yola, babban birnin jihar. Kazalika matasan sun fasa wani wajen ajiyar kayan abincin a ƙaramar hukumar Numan, ita ma a jihar Adamawa. Tuni gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita ko ina a jihar don kaucewa ci gaba da fasa wuraren ajiyar kayan abincin al'umma. Shugaban Majalisar Wakilai a Najeriya Femi Gbajabiamila ya ce ba sa wasa wajen tabbatuwar haɗin kai a Najeriya. Gbajabiamila ya bayyana haka ne sakamakon zanga-zangar neman soke rundunar 'yan sandan SARS da ta rikide ta koma tarzoma. A makon da ya gabata, shugaban majalisar sai da ya bayyana cewa ba zai sanya hannu akan daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2021 ba har sai gwamnati ta biya bukatun masu zanga-zangar. A nan kuma ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere da kuma ƙungiyar Inyamurai sun buƙaci 'yan ƙabilar Ibo mazauna jihar Legas da su kwantar da hankalinsu su ci gaba da zama lafiya a jihar. Sanarwar ta biyo bayan wani faifan bidiyo da aka saki a kafafen sada zumunta na zamani, inda ake umartan 'yan ƙabilar Ibo mazauna jihar da su fice cikin gaggawa. Kazalika sanarwar ta buƙaci ɗaukacin mazauna jihar da su yi watsi da sanarwar, sannan ta umarce su da su zauna lafiya. Jihar Legas ita ce jihar da zanga-zangar neman rushe rundunar 'yan sandan SARS ta fi kamari tare da ƙona muhimman wurare, ciki har da gidan talabijin na TVC. Kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa tukan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum, sunana Hawwa'u. Muna da marar lafiya, sunan shi Sani, mahaifinsa ya rasu. Da al'umma Annabi muna neman taimako. Yaro na ne bai da lafiya, la an sassare shi, har an fida mishi gefen kan nashi, wannan bukan kansa. Yanzu muna neman taimako. Yanzu wannan watan, ƙarshen wannan watan da muke ciki, za a koma a maida mishi kokan kansa. Muna neman 720,000. Yanzu mun samu wanda ya kama 20,000. Na Allah muna neman taimako wurin al'umma Annabi. Yaron maraya ne, shi yake taimakon mu. To kuma ga halin da yake ciki, a taimaka mana. Mu kuma a gidan haya muke yanzu. A gidan hayan da muke ma, mu yanzu da kanmu ma ana bin 30,000 yanzu ma ake bin mu kuɗin haya. Wanda ya taimaka mana 20,000, an gode. Allah ya sa albarka. Kuɗin sun zo gare ni, na gode, Allah ya sa albarka.
To, barkanmu da dawowa. A nan kuma kwamishiniyar mata ta jihar Kano Dr. Zahra'u Muhammad ta bayyana cewa ma'aikatarta za ta taimakawa ɗaliban da mujallar Matashiya ta koyawa sana'a dogaro da kai kyauta. Kwamishiniyar ta bayyana haka ne a ranar Asabar wajen bikin cikar mujallar shekara 4 da kafuwa, tare da karrama muhimman mutane da suka ba da gudunmawa, da suka ba wa mujallar gudunmawa.
Akwai empowerment da muke sa rai za mu yi nan gaba. Shi mai girma gwamnan jihar Kano yana ta ƙoƙarin ya ga matasa ko ina an ɗan yi wani empowerment haka, ko da kaɗan kaɗan ne a jihar duka. Shi ma zan kuma neman shi mai Matashiya, domin wa'anda wasu daga cikin wa'anda ya koya musu sana'o'i, mu ga irin tallafin su ma da za mu ba su.
Kazalika Dr. Zahra'u Muhammad ta ja hankalin ɗaliban da aka yaye akan su yi riko da sana'o'in da aka koya musu. Sannan ta nuna farin cikinta da karramawar da mujallar ta yi mata, tare da yabawa kafatanin shugabannin mujallar.
Ni ba ma karramawa ce ta min daɗi irin koya wannan matasan sana'o'i da samun yadda za su samu mafitarsu. Gaskiya mun gode ƙwarai, na ji daɗi da karramawar, amma abin da ya fi mun daɗi babba koyawa matasa sana'a.
An bayyana muhimmancin riƙe sana'ar dogaro da kai hannu bibbiyu ba tare da yin wasa ba don samun ci gaban al'umma. Shugaban gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, Aminu Adamu da aka fi sani da Abba Boss, ne ya bayyana haka a wajen bikin cikar mujallar Matashiya shekara 4 da kafuwa. Haka kuma Abba Boss ya yi kira da jama'a su riƙe damar da take a hannunsu.
Damarka tana hannunka, ba fa a siyasa bane kaɗai, ba a katin jefa ƙuri'a bane, a duk wani abu na rayuwarka damarka tana hannunka. In kaga kayi karatu, kai ne. In kaga ka samu aiki, kayi sana'a, ka riƙe, kai ne. Idan baka riƙe ba, ba za ta riƙe ka ba. In ka riƙe, sai ta kai ka mafita. Saboda haka wannan damar taka tana hannunka a duk wata harka ta rayuwa. Duk abin da za ka yi, ka riƙe shi hannu biyu, ka tabbatar cewa kana yin sa iyakacin ƙoƙarinka, to sai ka ga Allah ya taimake ka.
Sannan ya ƙara da cewa da damar da ke hannun mutane ake zaɓar shugabanni na gari. Daga ƙarshe ya bayar da misali da wani baturen ƙasar Birtaniya da ya zama babban mai kuɗi dalilin riƙe sana'a da ya yi hannu bibbiyu. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ta ƙasar Ingila ta fara tunanin ɗauko ɗan wasan bayan da zai maye mata gurbin ɗan wasan ta Virgil van Dijk. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Jurgen Klopp ne ya bayyana haka bayan ɗan wasan ya ji rauni da zai shafe har ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan wasan mai kimanin shekara 30 ɗan asalin ƙasar Holland ya samu rauni a wasan da ƙungiyar ta yi a makon da ya gabata. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta fara tuntuɓar masu horar da 'yan wasa don maye gurbi mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Zinedine Zidane. Ƙungiyar ta tuntuɓi tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham da kuma tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Juventus da kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Juventus. A ranar Laraba ƙungiyar ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona a wasan El Clasico da aka buga a filin wasa na Camp Nou. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim ne ta ci labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.